فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون. ولما جهزهم بجهازهم قال ائتوني بأخ لكم من أبيكم، ألا ترون أني أوفي الكيل وأنا خير المنزلين. فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربون. قالوا سنراود أباه وإنا لفاعلون. وقال لفتيانه اجعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون. فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع منا الكيل فأرسل معنا أخانا نكتل وإنا له لحافظون. قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل، فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم، قالوا يا أبانا ما نبغي، هذه بضاعتنا ردت إلينا، ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير، ذلك كيل يسير. قال لن أرسله معكم حتى تؤتون موثقا من الله لتأتونني به إلا أن يحاط بكم. فلما آتوه موثقهم قال الله على ما نقول وكيل. قال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة، وما أغني عنكم من الله من شيء، إن الحكم إلا لله، عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون.
الله أكبر. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Dukan godiya sun tabbata ga Allah Ubangiji talikai, tsira da amincin Allah su tabbata ga manzon tsira shi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi da sabonsa da iyalan gidansa da suka bi koyarwansa tashin kiyama. Yau 22 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, ya yi daidai da 23 ga watan April, miladiya Annabi Sadan Maryam shekara 2022, a cikin wannan masallaci mai albarka domin tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna cikin Suratul Mujadala kusa da ƙarshe. Jiya Ubangiji ta ya ce stawaza alaihim shaitan fansahum zikrallah. Shaitan wato ya ainihin rinjayar da wayannan munafukai wanda suke jibintar kafirai bayan Allah ya hana su, suna sirrinta ainihin soyayyansu da kafirai. Allah ya ce shaidan ya rinjaye su, sai ya mantar da su ambaton Allah, sai suka zama izubu shaitan, yan rundunar shaidan ke, kuma sun zama asararru tunda sun zama suna jibintan shaidan. Yau za mu tashi daga aya ta 20 ne. Sai Allah ya ce
إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين. كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز.
إن الذين يحادون الله ورسوله التي للي وعند سكي سابا ما الله da manzansa ula'ika fil azallin. To wadancan ko wadannan kenan suna cikin kaskantattu. Allah yana ba da labar game da kafirai masu taurin kai wanda suke saba ma Allah da manzansa, ma'ana wanda suke saba wa shari'o'i na Allah, suna ƙetare iyaka game da shari'an Allah, suna ainihin karkatar da gaskiya, suna saba wa Allah, sun rabu da ɓangaren shari'a suka kama ɓata. Ula'ika fil azallin. To waɗannan suna cikin kaskantattu, ma'ana fil ashkiya'i, suna cikin masu rashin rabo, rashin arziki na lahira. Al-mubadina, suna masu nesa daga rahamar Allah, an nesantar da su. Sannan kuma almatrudina anis sawabi, wanda aka suka zama su, wanda ake kore su daga ainihin daidai, daga hanya madaidaiciya. Ai suna cikin kaskantattu a nan duniya da lahira.
Allah sai kataba Allah, Allah ya riga ya rubuta ayyukuncinsu. Allah ya riga ya rubuta shi a cikin Lawhil Mahfuz cewa la'aglibanna, Allah ce lallai za mu rinjaya. Allah ya ce ni shi ne rinjaya, ma rinjayi ne, ai an rinjaye su, ni ne marinjaye, ana wa rusuli, ni da manzannina subhanahu wa ta'ala. Ai ta hanyar Allah zai taimaki manzansa sallallahu alaihi wasallam da kuma sauran mummunai a nan duniya da lahira, kamar yadda ya ce wa kana haqqa alaina nasrul muminin, ya kasance hakki akan mun ji Allah mu ba da taimako ga masu imani. Duk inda mumini yake, to Allah zai ba shi taimako akan addininsa. Don haka Allah ya ce zai rinjaya, lallai mu ne ma rinjaya da ni da manzannina. Inna lanansuruna, inna lanansuru rusulana, lallai za mu taimaki manzanninmu. Wallazina amanu fil hayati duniya, da suka yi imani a cikin rayuwa ta duniya. Wa yawma yaqulu ko wa yawma yaqumu al-ashhad, da ranar da ake tsaye da shaidu. A wannan ranar la yanfa'u alladhi la wannan ranar yawma la yanfa'u zalimuna ma'aziratuhum. Wace rana kenan? Shine ranar da uzurin azzalimai ba zai musu amfani ba. Duk wani uzuri da kafir zai kawo a rana, to ba zai musu amfani ba. Walahumul la'ana, kuma suna da la'antar Allah. Walahum su'ud dar, kuma suna da mummunan gida, shine gidan lahira, gidan wuta kenan, Allah ya kare mu. Don haka yasa Allah ya ce kataballahu la aglibanna ana rusuli. Allah ya riga ya wazabta ma kansa cewa shi da manzanninsa su ne marinjaya. Idan mutum ya riƙe addinin Allah, to shi na sama, babu abin da zai rinjayar da shi. Rashin addini, rashin riƙe addini, to shi ne fa kaskanci. Amma kana neman ɗaukaka duniya da lahira, taimakon Allah duniya da lahira, to ka riƙe addinin Allah. Duk wanda ya taimaki addinin Allah, Allah zai taimake shi. Kuma Allah shine mataimaki masu imani. Zalika bi anna Allah maula alladhina amanu. Wannan yake nuna cewa Allah shine majibincin mataimakin masu imani. Wa annal kafirina la maula lahum, kuma kafirai ba su da mataimaki. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wato ya gaya wa kafirai wannan maganar.
Da suke cewa su suna da mai taimako, suna cewa gumakansu Lata da Uzza su ne mai taimakonsu, su ne mai iya musu komai. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ce, ai mai taimakonmu shine Allah, mu muna da majibanci shine Allah. Allahu huwa maulana, Allah shine majibincinmu, shine mataimakinmu. Ko kuma kafirai, su wannan Hubbal da kuke kira ba zai taimake ku ba. Don haka ku ba ku da mataimaki. Don haka wallahu waliyul muttaqin, Allah shine waliyin masu tsoron Allah. Duk wani mai takawa, Allah shine waliyinsa. Ma'ana waliyi mataimaki ko masoyi, mai jibintan al'amari, mai ba da taimako, wanda kishiyarsa shine kiyayya. Don haka duk wani mumini Allah waliyinsa ne, Allah yana jibintan al'amarinsa, Allah yana sonsa. Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ila an-nur walladhina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum minan nuri ila zulumat. Kenan Allah shine waliyi masu imani. Duk mai imani to waliyin Allah ne. Amma kafirai kwa, to Allah baya, Allah gaba yake da su, su makiyan Allah ne. Kul ati'u Allah war rasul fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Kul man kana aduwwa lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikala fa inna Allah aduwwul lil kafirin. Don haka kana so ka zama a ainihin Allah ya zama mataimakinka, ka shiga jerin waliyan Allah, to ka bi Allah da takawa. Shine signboard din wali, alladhina amanu wa kanu yattaqun, iman da takawa. Allah ya ba mu iko. Don haka inna Allah qawiyyun aziz, lalle Allah mai ƙarfi ne, kuma azizun, Allah buwayayye ne, ba abun da yake buwayansa. Ai katabal qawiyyun azizun, Allah ya ainihin rubuta, ya waje kenan ƙarya a gaskiya ƙarfi da kuma buwaya, annahu al-ghalibul li'adaihi, cewa shi marin jayi ne ga makiyansa. Kamar yadda zai ba da taimako ga masoyansa mummunai, to haka yake zama marin jayi ga abokan gabansa. Kullil ladina kafaru satuglabuna wa tusharuna ila jahannama wa bisal mihad. Ka ce da kafirai, lallai za a rinjaye ku a nan duniya da lahira, sannan kuma kora ku zuwa jahannama. Tir da abun shimfida ya zama jahannama. Allah ya kare. Na'am, la tajidu qauman.
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ubangiji ta ce la tajidu qaumai yu'minuna billah wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu. Ba za ka samu wasu mutane da suke imani da Allah, suna imani da ranar ƙarshe, sun san za a tada su a gaban Allah ran tashin kiyama a yi musu hisabi. Idan sun yi mai kyau su samu sakamako mai kyau, idan sun yi mummuna su samu mummunan sakamako. To a same su yuwaduna man haddallaha wa rasulahu, ba ka samun su suna nuna soyayyansu ga duk wanda yake saba ma Allah da manzonsa. Ba ka samu. Imani da Allah to ya kore komai. Da zarar mutum ya yi imani da Allah to yana iya raba shi da kowaye. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya kawo wa'anda ake gani suna mafi kusa ga mutum. To ko su din ma kan imani, to za ku iya zama an riga da su. Sai da sai walau kanu aba'ahum, ko da suke saba ma Allah da manzan sannan fa sun kasance iyayensu ne wanda suka haife su. Za a yi hurda na duniya kamar yadda Allah ya faɗa cewa wa in ja'adaka litushrika bi ma laysa laka bi ilmun fala tutihuma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa wattabi sabila man anaba ilayya ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Shi uba Allah ce matuƙar zai jayayya da kai akan sabon Allah, kamar shirka da Allah, ko kuma umarni na sabon Allah, to Allah ce wannan babu biyayya, domin inna ma ta'atu fil ma'ruf, haka manzon Allah ya ce. Ana yin da'a ne ga mutum akan abin da yake sananne, abin da shari'a ta san da shi, abin da bai saba wa shari'a ba. Shi yasa mai Allah ya ce la ta'ata lil makhluqin fi ma'siyati al khaliqi, babu biyayya ga makhluki, abun halitta, duk abun da halittansa aka yi a bayan kasa, kowane ne shi, ba za ka yi masa da'a ba don a saɓawa mahalici. Babu.
In kana neman yardansa ne, to Allah sai Allah da manzonsa su suka fi cancanta an yarda da su. Allahu wa rasuluhu ahaqqu ay yarduhu in kanu mu'minin. Don haka ko da iyayensu ne, aw abna'ahum, ko kuma ‘'ya'yansu, aw ikwanahum, ko ‘yan uwansu na jini, aw ashiratahum, ko kuma danginsu. Ai la yuhadduna almuhaddina, ba soyayya ga mai sabawa Allah da manzonsa, walau kanu min al-aqrabina, ko da sun kasance daga makusanta naka. Allah ya maimaita irin wannan maganan a can baya, suratul Tauba. Kul in kana aba'uhum.
قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allahu akbar. Allah ya ce ka ce musu ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in kana aba'ukum, in ya kasance iyayenku ne, wa abna'ukum, da yayayenku, wa ikhwanakum, da yanwanku, wa azwajukum, da matayenku, wa ashiratukum, da danginku, wa amwaluk taraftumuha, da dukiyoyin na wanda kuke ƙoƙarin tara su, kuke neman su, ku tara shi, wa tijaratan takshuna kasadaha, da kasuwanci da kuke jin tsoron karta halaka, wa masakin tardaunaha, da gidaje wanda kuke gina, wanda kuka yarda da ita, manya-manyan gidaje, ahabba ilaikum, shine suka fi soyuwa a gare ku, min Allahi, daga Allah, wa rasuli, da manzonsa. In kun zabi wayan nan akan imani da Allah da manzonsa, Allah wa jihadan fi sabili, da yin jihadi cikin dokar ma'ana, to fatarabbasu, ku saurara. Kalma fatarabbasu da Allah ya fada fa, to ku so wayan nan, ku bar addinin Allah, sannan ku bar me zai biyo baya, ku yi zaman jira. Kun ga wannan kalmar fatarabbasu ba ta alkhairi ba ne gare ku. Kamar yaro ya yi laifi ne, ka ce to jira ni ina zuwa ka same ka wajen. Ai ka ba kana bashi umarni ya jira ka ba ne, saboda in ya jira ka ka fito ka same shi, daji zai ji, jiki zai ji. To abin da Ubangiji ta'ala ke gaya mana ke, in kun zabi iyaye da yaya da dukiya da mata da gidaje akan addinin Allah, to ku jira hatta ya ti Allah bi amri, har Allah ya zo da al'amarinsa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Allah baya shiryar da mutane fasikai. Wannan aya, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hada Allah wa rasuluhu, ya zo a cikin Musnad na Imam Malik, ya Imam Ahmad, Cewa an saukar da ayan ne akan wani mutum da ake kira Sayyid bin Abdulaziz da ire-irensu. Shi Sayyid bin Abdulaziz, ranan yaƙin Hudu shi ubansa ma ya kashe. Ina wata an fahimci wannan. Saboda me? Shi yana janibin musulmi, janibin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ubansa kuma kafiri ne. Kaga a nan gurin ba uban ya kashe ba, kafirci ya yaka. Kamar yadda wani sahabi ya ce ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idan an yanke ma babansa hukuncin kisa, shi a bar kisan hannunsa. Saboda me? Kar wani ya zama ya kashe shi, ya ga yana jin haushin wannan a cikin zuciyarsa, alhali kafirci aka kashe. Shine Allah ya gaskata aikinsa da ya yi da wani aya. Wannan imani ya kai kololo kenan. Akan imani kana iya rabuwa da kowa. Idan ya haife ka, Allah ya fi shi ko? Allah ya fi shi, addinin Allah ya fi kowa. Amma da sai ka yi zama da su a nan duniya ma'arufan, zama mai kyau wanda shari'a ta tsara, zaman kyautatawa. Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana, imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wala tanharhuma wa qul lahumā qawlan karima. Kaga ayan ya zo ba ce sai yana musulmi ko yana kafiri ba, inda uba ne, uba ne. Amma abin da ya shafi addini, to wannan kuma babu biyayya. Abin da ya shafi ɗaukaka addini, wannan babu biyayya. Amma komai kana iya yi masa na biyayya, sai an koma janibin Ubangiji Subhanahu wataala, to babu wannan biyayya. Don haka sai Allah ya ce ko da iyayensu ne, ay aw aba'uhum, ko da iyayensu ne, wannan ayan kenan ya gaskata su. Aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratuhum. Sai Allah ya ce ulaika kataba fi qulubihimul imana. Ba kowa ba ne kenan. Waɗannan da aka ambata masu irin wannan dabi'un su ne waɗanda Allah ya rubuta imani a cikin zukatansu. Allah ya shaide su da imani, sun samu shaidan Allah. Wa ayyadahum bi ruhin min, kuma Allah ya karfafe su da wata ruhi daga gare shi. Allah ya siffanta su kenan. Kenan sun samu kyakkyawan sifa daga Allah cewa suna da cikakken imani. Bi annahu la yu'addu man hada Allah wa rasulahu, cewa ba sa nuna so ga wanda ya saba ma Allah da manzonsa, walau kana aba'ahum, walau kana abahu aw akhahu, ko da ya kasance babansa ne ko dan uwansa ne. Fa hadha mimman kataba Allah fi qulubihi al-iman, wannan ina ga cikin wayan da Allah ya rubuta imani cikin zukatansa.
Ai kataba lahu sahada, Allah ya rubuta masa ainihin arziki. Wa kararuha fi kalbihi, kuma ya tabbatar da shi a cikin zuciyarsa. Allah ya ƙawata shi da imani a cikin zuciyarsa kenan. Walakin Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashidun. Allah ya so ku da imani. Ba abin da Allah yake son ku da shi kamar imani cikakkiya, kuma ya ƙawata imani a cikin zukatanku, sannan kuma ya kyamace ku da kafirci, ya kyamace ku da sabon Allah. Allah bai son ku da sabo, Allah bai son ku da kafirci. Inna Allah la yarda li ibadihi al-kufra. Allah baya so kafirci ga bayinsa. Amma abin da Allah ya yarda muku da shi ne imani, kuma imanin tangariya, imani ingantacciya. Don haka kataba fi qulubihim al-imana, ja'ala fi qulubihim, Allah ya sanya imani cikin zukatansu kenan. Wa ayyadahum bi ruhin min, kuma ya karfafe su kuma da ruhi gare shi. Wa yudkhiluhum jannatin, kuma yana shigar da su aljanna, aljannoni tajri min tahtiha al-anhar, wanda koramu tana gudana ta karkashinta aljanna. Wayannan kogunan nan guda huɗu, na ruwa da na madara da na zuma da na giya, suna gudana ta ƙarƙashin mutum a cikin gidan aljanna. Shi yasa aka ambace shi da suna anhar. Khalidina fiha, kuma za su abin kaddara dawama a cikin ta har abada, babu ranar fita kenan. Aljanna gidan dawama ne, ba dandana aljanna a fita. Sai dai munafukai suna zai yi musu izgili da ita, kamar za su shiga sa a rufe ƙofa, sai ba dama, nan ba wajen shigan ku ba ne. Dama a duniya ba kun yaudare Allah ba da mummunai. Sai su juya, kamar mutum ya zo ƙofar aljanna ne ya leka, kamar ka zo shiga wani wuri mai ni'ima ne, ga AC ga komai, ka fara sa wuyanka kawai sai sanyin AC ne ya feso ka sa ba nan ba ne ba ka yi ba, ya za ka ji? To aka ya kamata mu guji munafinci, saboda aka Allah zai mana gobe kiyama. Kar mu zama masu yaudaran Allah, tunda mu ansa wannan suna musulmi, to mu cika wannan alkawari tsakaninmu da Allah, mu bi Allah da kyau. Wayannan da ake kwatanta mana nan fa, su ma fa aljanna suka nema fa, aljanna, aikin aljanna suka yi ba, Allah ya yabe su. Aka ce kuma mu mu zama abun koyi gare su, su zama abun koyi gare mu, amin. Mu mu zama muna koyi da su, sun zama magabata kenan. Komai imaninka yanzu, To sahabai na Annabi Muhammad sun riga ka, su ne abun koyi gare ka. Shi yasa da ce wallazina taba'uhum bi isanin, da wanda suka bi su da kyautatawa, radiyallahu anhum wa radu an, Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da Allah. Shi yasa an ambaci sunan su sai ta radiyallahu anhum. Su suke da certificate cewa Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da Allah. Don haka Allah zai shigar da su aljanna wanda koramu na gudana ta karkashinta. Sai radiyallahu anhum wa radwan, Allah ya yarda da su, sun yarda da Allah. Ula'ika hizbullah, wa'annan da aka ambaci sifofinsu a nan su ne hizbullahi, su ne ‘yan ƙungiyar Allah. Kaga yanzu sai mu yi compare kenan, contrast. Aikin da Allah ya faɗa da na baya, saka ce ula'ika hizbu shaitan, da wanda aka faɗa a nan aka ce ula'ika hizbullahi, aikin iri ɗaya ne? Ba dai ba ne. Mun ji abin da wayancan suka yi, Allah ya ce musu yan ƙungiyar shaidan ne. Duk wanda ya sa kafirci a gaba ko munafinci a gaba, ba ruwan shi da maganar Allah, ba ruwan shi da maganar Annabi Muhammad, to ya san cewa shi mataimakin shaidan ne, ya zama hizbu shaidan. Amma duk wanda ya zabi Allah da manzonsa, su ne mafi soyuwa gare shi. Kamar yadda Allah ce inna ma waliyukum Allah wa rasulahu wallazina amanu allazina yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa hum raki'un wa man yatawalla Allah wa rasulahu wallazina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun. To shine hizbullahi din. Majibincin ku fa shine Allah, masoyanku kenan, da manzansa da mumunai wanda suke tsaye da sallah, suna ba da zakka, suna ruku, suna attending jami'i tare da ku, kuna ganin su a masallaci kuna sallah tare. Allah ce wanda suka jibinci Allah da manzonsa da masu imani, to su ne wayannan, su ne rundunar Allah kenan, su ne Hizbullah. Kuma kullum su ne humul ghalibun, su ne masu rinjaye duniya da lahira, suna gaba. Shi yasa Allah ya ce wanda ya riki shaidan, wanda ya riki shaidan abokin so, ya ajiye Allah, to ya yi mummunan musanya. Afatattakhizunahu wa zurriyatahu awliya min duni wa hum lakum adu bi'sa lizzalimina badala. A yanzu za ku riki shaidan da rundunansa da zuriyansa auliya a matsayin waliyanku min duni baicina, wa hum lakum adu, alhali shaidan da zuriyansa makiyanku ne.
Bi'sa lizalimina badala. Duk wanda ya yi wannan musanyan, to ya zama zalimi kenan. Sunan shi na yanka kenan da Allah ya mai. Suna ne wanda Allah ya mai yanka da shi, a zalimi. Me yau ka so Allah, ka so shaidan? Wa man yattakhidhi shaytana waliyan min dunillah faqad khusira, khasira ko khusrana mubina. Duk wanda ya riki shaidan waliyi, a matsayin waliyi baicin Allah, hakika ya asara, asara bayananne, ba ɓoyayyen asara ba ne, a mafi bayyanan asara ya yi. Saboda haka son Allah da manzonsa shi kadai na hanyar tsira, shi ne tafarki na ƙwarai. Allah shi kamata ka riƙe, da kuma masu imani, masu aikata farillan Allah. Domin akwai hadisi kudusi cikin abin da aka yi rawaito wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ga wajen ubangijinsa. Annabi ya ce, Allah ya ce, man adali waliyan faqad azantahu bil harbi. Duk wanda ya gaba da waliyina, yana so sai ya ga bayansa, mumini na ƙwarai mai bin tafarkin Allah, masoyin Allah. Allah ya ce, to ina masa sanarwar yaki da ni. Kaga Allah ya karɓi fadan. Saboda me? Kana fada da masayin Allah. Kuma hanyoyi na zama waliyan Allah shine ka yi imani, ka ji tsoron Allah. Allah ce bawa bai zamanto ya yi ainihin aikata farillan Allah ba, ababen da Allah ya farlanta masa ya yi, ko abin da Allah ya farlanta masa ya bari, ya ba su, kuma ya yi wanda aka ce ya yi, Allah ya ce a sai na so shi, in ji Allah. Babu abin da Allah yake so a wajen bawa kamar bawa ya aikata abin da Allah ya farlanta masa ya yi. In ko ya tsere yana yi, Allah sai ya so shi, ya zama waliyin Allah kenan, masoyin Allah. Sannan bayan farillai sai na filfili. Na filfili. Akwai nafila sallah, akwai nafila azumi. Wani kaji ya yi azumi to Ramadan din ma akan tilas yake yin shi, don kada ce baya yi. To shi zaka zama waliyin Allah? Ba za ka zama ba. Ga azumumuka na nafilfili, akwai uku kowace wata, akwai na kwanakin farin wata, akwai Alhamis ko Litinin, akwai azumin Annabi Dawud, ahabu siyamu ila Allah siyamu Dawud. Mafi soyuwan azumi a wajen Allah azumi Annabi Dawuda. Shi yana yin azumin rabin shekara ne.
Domin yau in ya azumi, gobe ya ci abinci, jibi ya azumi. Aka yi gudanar da rayuwarsa har ya koma ga Allah. Rana ɗaya kawai yake ajiye tsakani. Sai kwanakin da ya yi azumi da kwanakin da bai yi azumi ba daidai da wadaida ne, ba wanda ya fi wani. Ga shi ta Shawwal bayan azumin watan Ramadan, ga azumin Arafa, duk Allah ba mu ikon yi. Don haka shi imani aiki ne fa yake sa ya karu a cikin zuciyar ɗan adam. Aiki. Salloli ma ku ringa yin nafilfili. Ana yin raka biyu kafin azhar, bayan azhar ana yi, kafin la'asar akwai nafila, bayan magariba ga sunan. Sallan ta farillan wani da ƙyar ma yake yi, bale nafila, bale ka ce tashi da dare ya yi kiyamu laili. Ya zabi baccinsa a kan wannan sallah. Alhali ba inda Allah ya yabi masu bacci da yawa a cikin Alkur'ani tun daga Bakara har Nasi. Amma ya yabi wayanda ba sa yin bacci sosai ko? Ai wannan ai ba yabon su Allah ya ba, shi Allah ne ya sa sun yi wannan ibada ne gare su. Domin ya ce wa darabna ala adhanihim fil kafi sinina adada. An sa su bacci don kar su ji tsoro, tunda sun yi gudun hijira ne. Amma Allah ya ce qalilan min al-laili ma yahja'un, da yake yabon bayinsa na kirki. Kadan ga cikin dare suke bacci. Shine kuma ahabbu salati ila Allah salati Dawud. Zai yi bacci ya raba dare, sai ya tashi ya yi nafila, ya yi sallah, ya sake tashi sudusin dare, sudusi na dare. Laifi ne ka mai da daren gaba da sallah ba ka yi bacci ba. Kuma ba daidai ba ne kuma ka yi ta yin bacci kuma ba ka tashi ka yi nafila ba, ka kyauta ba. Ka yi sallah ko da raka'a nawa ne, ka zo ka yi bacci. Yin wannan mustahabi ne ga kowane musulmi, amma wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dole ne duk dare sai ya yi kiyamun laili, saboda akwai alkawarin da Allah ya yi masa na ceto. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Shine makamar shafa'a, matsayi abun godewa, wanda halittan farko da na ƙarshe za su godewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda zai nemi ceto a wajen Allah subhanahu wataala. Don haka duk ayyukan da Allah ya sa mu ringa yin, in an yi na farilla, ayi na nafila. Wa man tatawwa'a khairan fa inna Allah shakirun alim. Duk wanda ya aiki wani abu na tatawwu'i, na nafila, na alkhairi da niyya mai kyau, Allah yana godewa.
Allah mai yawan godiya ne, kuma Allah ya san da aikin da kai zai baka lada. Don haka Allah ce ula'ika hizbullahi, waɗannan su ne Hizbullah, yan rundunar Allah kenan, yan ƙungiyar Allah. Allah ka sanya mu cikin su. Ala saurara, inna hizballahi, lalle yan hizbullahi ɗin nan fa humul muflihun, su ne masu nasara, masu samun babban rabo. Su ne mutanen da suke da babban rabo idan kiyama ya yi. Na wannan shine ƙarshen suran ko? Akwai lokaci ne?
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر. ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار. ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratul Hashr. Madaniya, a Madina ne suran ta sauka. Kenan tana karantar da hukunce-hukunce kenan. Sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard. Halittun da ke cikin sammai da kasai sun yi wa Allah tasbihi, kamar da makaranta suratul Hadid. Duk mabudin suran iri ɗaya ne. Allah ya ce sammai bakwai da kasai suna yi wa Allah tasbihi. Tusabbihu lahu samawati sab'u wal ardu wa man fihinna wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Sammai bakwai da kasai da abin da yake cikinsu suna yi wa Allah tasbihi. Allah ce babu komai face suna tasbihi da godiya Allah, amma kai baka jin tasbihinsu. Don haka a halittun sama da kasai suna yi wa Allah tasbihi. Allah ce ma fi samawati, kenan an rinjayar da masu hankali kenan. An rinjayar da mara hankali akan masu hankali. Wa huwa al-azizul hakim. Allah mabuwayi ne, buwaye ne, kuma Allah al-hakimu ne, Allah gwani ne. Sai ce huwa allazi akhraja alladhina kafaru. Shi Allah shine wanda ya fitar da wa'anda suka kafirta min ahlil kitabi, daga mutanen littafi, Yahudu kenan da Nasara. Wannan aya an saukar da shi ne akan Yahudawan Bani Nadir.
Shi yasa Abdullahi dan Abbas ma yakan kira wannan sura Suratu Bani Nadir, suran Bani Nadir. Wato abin da ya faru da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi hijira ya taho Madina daga Makka, wayannan Bani Nadir din su ‘yan uwar Annabi Haruna ne, dan uwan Annabi Musa. Suka tattaro Madina, suka zo suka zauna kafin zuwa Annabi Muhammad kenan. Wai za su zo su zauna a Madina suna jiran annabin ƙarshe, saboda in ya zo su imani da shi. Dalilin kawo su Madina kenan suka zauna. Don haka da manzon Allah ya bayyana sallallahu alaihi wasallam, ya yi hijira ya zo Madina, sai ya kulla alkawarin zaman lafiya tsakanin shi da su, cewa ba za su yake shi ba, shi ma ba zai yake su ba, su ma ba za su yake shi ba. Sai suka warware wannan alkawari. Su wayannan Bani Nadir din, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi yaƙin Uhudu, yaƙin Badar aka fara yi ko? To da musulmai suka ci nasara akan kafirai, sai suka ce lalle wannan shine annabin da aka yi mana bisharansa cikin Attaura, tunda sun ga musulmai sun nasara. Shekara 2 baya bayan aka yi Uhudu, sai yaki ya juya akan musulmai, saboda sun saba umarnin Annabi Muhammad. Ai farkon yaƙin musulmai suke cin nasara, amma da zarar suka saba wa umarnin manzo sai yaki ya juya, har aka ci nasara kan musulmai. To sai wannan kuma take sa musu shakku, sai suka warware alkawari, alkawarin wannan da aka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na zaman lafiya. Ka'ab bin Ashraf shine shugabansu, sai ya tafi ainihin Makka, ya tarar da Qurayshawa don ya nemi haɗin kai da su wajen zuwa a yaƙi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Suka kulla alkawari da Qurayshawa. To Allah ya sanar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam abin da ya faru. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni a kashe, a yaki wannan Ka'ab bin Ashraf din, shi ma aka kashe shi. To wannan shine Allah subhanahu wataala ya ba da Annabi sallallahu alaihi wasallam umarni cewa a kori wa'annan Yahuda Bani Nadir din daga Madina. Shine huwa alladhi akhraja alladhina kafaru, shine wanda ya fitar da wa'anda suka kafirta min ahlil kitabi, daga ma'abutan littafi, Yahudawa kenan, wannan Yahudawan Banu Nadir. Don haka aka fitar da sallallahu alaihi wasallam, aka saka fitar da su min diyarihim, daga gidajensu, li'awwal ashir, a kora na farko kenan. Akwai na biyu kenan. Na farko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kenan ya kori wayannan Yahudawan Banu Nadir zuwa Sham, shine matattaransu a lokacin kenan. Sannan na biyu, wannan ya faru ne a lokacin Sayyidina Umar bin Khattab bayan ya zama khalifa. Amma wannan kora na farko li'awwal ashir zamanin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ce ma zanantum ay yakhruju, ku mumunai ba ku zato cewa su kafiran za su fita ba. Kuna ganin kamar ba za ku iya fitar da su ba, saboda me? Saboda ƙarfin da suke da shi a kanku. Wa zannu, Su kuma mushrikan, kafiran kenan, su Banu Nadir din, su zaton cewa mani'atuhum husunuhum, ganuwansu da suka gina cikin gidajensu zai musu kariya, zai kare su daga ainihin harin da musulmi za su kai musu. Suna zaton haka, ba san cewa ai ƙarfin Allah ya shi da shi musulmi suke aiki ba. Don haka suna gani wannan zai iya kare su daga wani ikon Allah, suna gani kamar ganuwansu zai tsire su daga ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'atahum Allahu min haythu la yahtasibu, sai Allah ya je musu ta inda ba su tsammani ba. Allah ya kama su ta inda ba su tsammani ba. Wa kadhaba fi qulubihim ru'ba, sai Allah ya jefa tsoro a cikin zukatansu. Yukhribuna buyutahum, suna rushe gidajensu da suka gina, bi aidihim, da hannunsu, su da kansu suna shiga gidansu, suna cire kayayyakinsu da ainihin gidajen da suka gina. Wa aidil mu'minin, da kuma haina ana yin mu'minai, musulmi ma sun sa hannu. Allah ya fa'atabiru ya ulil albab, ya ku masu hankali musulmi, ku yi tunani. Ai tafakkaru fi akibatun man alafa amrullah wa khalafa rasulahu sallallahu alaihi wasallam wa kadhaba kitabahu, kaifa yahillu bihi min ba'sihi. Kenan ku yi tunani a cikin ƙarshen, yaya ƙarshen duk wanda ya saba ma umarnin Allah, ya saba wa manzonsa sallallahu alaihi wasallam, ya karyata littafin Allah, abin da zai faru da shi. Ya kamata ku dinga yin wannan tunanin. Don haka ya kuma abutan an kula, ku dinga yin tunani cewa saba ma umarnin Allah da manzonsa to ba alkhairi ba ne, ba nasara ba ne. Na'am.
Suna ji.
Eh?
Suna ji. Na'am.
Eh?
Walau la.
Eh, walau la kataba Allah. Ci gaba.
Na karanta.
Okay. Allah ya ce walaula an kataba Allahu alaihim da jala, wato badan wato Allah ya rubuta an wajauta musu fitan ba, la'azzabahum fi dunya, da sai azabtar da su a nan duniya, walahum fil akhirati azabun nar, kuma a lahira suna da azaban wuta. Ai ba dan Ubangiji subhanahu wata'ala ya wajabta musu, an rubuta musu fita ba. Ai laula an kataba Allahu alaihim jala la'azabahum fi dunya, ai da sai a yi musu azaba, wato shine koransu cikin gidajensu da ainihin dukiyoyinsu. Lakana lahum inda Allah azabun, ba dan an rubuta musu wannan ba, shine kore su kenan, shine jala'adin daga gidajensu da dukiyoyinsu. Da a wajen Allah da sun fuskanci azaba daban na kisa da kama su a matsayin kamammu, da sai su zama prisononi na yaki a hannun masu imani. Walahum fil akhirati azabun nar, kuma a lahira kenan ba wai an gama da su kenan ba kadai, a'a, a lahira za su fuskanci azaba, za su fuskanci azaba a gidan wuta, a gidan azaban wuta kenan a gidan lahira, idan suka fuskanci Allah subhanahu wataala. Allah ya kare mu. Zalika bi annahu
Saka musan ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب.
Zalika bi annahum, Allah ce wannan abin da ya same su na azaba da kora saboda sun saba ma Allah da manzonsa. Ai inna ma fa'ala Allah bihim zalika, kawai Allah ya aikata musu wannan, wa sallata alaihim rasulahu wa ibadihi almu'minin, Allah ya shugabantar da manzonsa da bayan Allah mu'mini a kansu, li'annahum khalafu Allah wa rasulahu wa kadhabu bima anzala Allah ala rasulihi المتقدمين في بشارة بمحمد صلى الله عليه وسلم وهم يعرفون ذلك كما يعرفون أبناءهم. Saboda sun saba wa Allah, sun saba wa manzonsa, sun karyata abin da Allah ya saukar wa manzonsa wanda ya gabata na albishir da aka yi a cikin littafinsu ga Annabi Muhammad, na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, alhali suna sane, sun sani, sun san matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda suna da littafi. Kenan duk wanda yake saba ma Allah subhanahu wataala da gangan, yake sabawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da gangan ganganci, to Allah ba zai ƙyale shi ba. Kare ya gani komai yana tafiya masa daidai, yana da lafiya, yana ci, yana sha, yana abubuwa, to Allah yana mai talala ne, istidraj Allah yake mai. Akwai ranar da Allah zai kama shi. Wa dharni wa man yukadhibu bi hadha alhadith sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Allah ya ce ku banni da wanda yake ƙaryata wannan labari Alkur'ani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, banni da su, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Muna musu istidraj ne, talala mai kamar sake, kuma mu kama shi ta inda bai tsammani ba. Har mutum ya cikin ni'ima har sai manta, shikenan sai al'amarin Allah ya zai same shi, sai Allah ya kama shi. Kamar ka sa ma akuya igiya ne, doguwar igiya, sai ka sake shi yana ta kiwo, amma igiya na hannunka. Ai duk inda wannan akuya yake ko wani ragon yake, in ka ja igiyan a nan ai zai tsaya ko? To wannan shine talala kenan. Kar ka bar Allah ya sake ka kana abin da ka ga dama, ka yi zaton, ka yi tunani bai zai kama ka ba. Akwai ranar kamu. Abin da yake gabawa kawai shine ya bi umarnin Allah, ya bi dokokin Allah, kamar yadda Allah ya saukarwa annabinsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To wannan shine tsira ga dan Adam. Zalika Bi annahum shaqu Allah wa rasula wa man yushaqi Allah, duk ma wanda ya saba ma Allah da manzansa, fa inna Allah shadidul iqabi. To lalle Allah mai tsananin hukuma ne ga duk wanda ya saba masa. Duk wanda ya saba ma Allah da manzansa, to akwai hukuma mai tsanani yana jiransa daga Allah subhanahu wataala. Allah ya kare mu. Na ga mu ajiya nan gaskiya. Abin da mun kana daidai Allah ya ba mu ladansa, inda muka yi kuskure Allah ya yafe mu. Ba ji ma, ba ji sosai ma. Kamar ba ji magana ma sosai.
Ba ji sosai, ana ji. Ƙwarai ma. Na'am, akwai tambaya ne? Daga la'asar zuwa bai da kyau, bai da kyau, menene gaskiyansa? To, gaskiya dai a waɗannan abubuwa ɗin za ka same su a wasu littattafai, malamai sun kawo su, cewa yin kaza yana kawo talauci ko yana rage fahimta ko yana, ina fata an fahimci wannan. Kuma waɗannan ba wani dalili ne za ka samu na ayan Alkur'ani ko hadisi a kai ba, sai dai iya zaman duniya ya kawo shi. Wataƙila an kula da wani yana yawan barci bayan la'asar zuwa magariba, an gane, sai aka ga talauci ya dame shi. Wani ma haka, wani ma haka, sai aka gane cewa kawai mai yin haka akwai yiwuwan talauci ya dame shi.
Bai zama camfi ba kenan.
Bai zama kuma camfi ba, tunda yake dai ba an faɗa ne kafin su yi ba. Ina fata an fahimci wannan. A'a, sai an lura, kuma masu ilimi ne suke lura da hakan galibi. To sai a yanke hukunci, sai a ce kaza haka ne. Akwai abubuwan da za a ce suna kawo jahilci, ko suna hana samun ilimi, ko suna kaza, da cin abincin kasuwa. Kaga duk sun kawo shi, mai Ta'alimul Muta'allim da ya kakkawo waɗannan. Yana la'akari da guban da yake idon ɗan adam.
Irin su yanar gizo gizo.
Yau wato ka gani yawan yanan gizo-gizo a gida da sauransu. To la'akari da waɗansu abubuwa sai kaga an masa hukunci irin wannan. An gane? Yanzu kaman practically, duk mutumin da ya faye barci bayan la'asar, to in yayi wasa zai ke yawan haɗuwa da zazzaɓi. Yawan yin zazzaɓi zai yawaita kama shi. Wannan tun ina ƙarami ne na san da wannan. Ko kuma wanka irin bayan la'asar haka ɗin nan. Ka gane? To ina ga ire-iren waɗannan abubuwa ne kawai, amma ba aya ba ne kuma ba hadisi ba. Eh, na'am.
Ka fahimta?
Eh, na fahimta. Mutumin da Ka san shekaran jiya an ɗan yi magana akan wannan. Mutumin da ya je bai da ‘ya'ya sai ya je gidan raino ko? Gidan marayu, sai aka ba shi ɗa ko aka ba shi ‘ya'ya biyu misali. Ya zo ya riƙe su sau da ƙafa, ya yi masu komai, ba za su ke kiransa baba ba? Ina fata an fahimci wannan. In da su ke kiransa baba, ba wai da sunan baba na uba wanda ya haife shi ba, ya haife su ba. Ba wai wannan ba. Ai da yawa kakan ga mutum dattijo haka ka ce masa baba. Kana nufin ya haife ka ne?
Wai yana nufin kamar za a sa su a makaranta.
Eh.
Suna za a rubuta.
A wurin.
Ko ba shi tambayan ba? Kamar za a kai su makaranta, wani suna za a sa?
Eh, abin da yake nufi kenan. Gaskiya dai sa sunansa hatsari ne, saboda Musulunci ya hana adoption. Ana sa sunansa ya zama adoption da Musulunci ya hana. Ina fata an fahimci wannan. Amma idan yaro misali sunansa Muhammad, ba laifi ba ne a ce masa Muhammad Abdullahi kawai, shikenan.
Ko Muhammad Awwal.
To, ko Muhammad Awwal.
Sa Muhammad a nan.
A sa Awwal a nan.
A gaba.
Shikenan. Wane ne Awwal? Shi ɗin dai Muhammad ɗin shi ne Awwal ɗin. Ba shikenan ba da kansa. An gane? To, ire-iren waɗannan abubuwa ɗin yana da kyau mu kula. Kuma hakan ɗin kar ya hana wai mu je gidan marayu mu ɗauko yara mu masu tarbiyya. A'a, in mutum yana da ƙarfi ya yi wannan, yana da lada babba a Musulunci. Amma ba lallai sai ka sa musu sunanka ba. Ka san daga cikin zaluncin da mutane suke yi, aure ma in suka yi, sai su canza sunan baban. An gane? Sai su sa sunansu. Kaga wannan zalunci ne. Don ka auri 'ya, shikenan sai ya zamana kana ka canza sunan babanta, ka sa sunanka. Yanzu kai ne baban kenan ko waye? Kaga zalunci ne wannan.
Kuma yana iya canja ta.
Na'am?
Ita kuma yana iya canja ta.
To maganan kenan ai. In yau kai ne mijinta, gobe kuma ta yiwu ba kai ba ne. Na'am. Na'am.
Game da wayannan yara, kamar in gidan su kansu ba su san su waye suka haife su ba, kai kuma ka karɓa, yanzu to wanne suna ne za su bi?
Shi ne muka faɗa ai. Ka gane? Kin gane, ka gane?
Tunda can ba su san ainihin waye ya haife su ba.
A can.
Gidan marayu ba.
Eh.
Ka san akwai wanda ake kawowa ba a san ma waye ya haife su ba, tunda za a yi
Shi ne a maganan kenan ai. Yanzu ko ba a sani ba, su dai ba sun sa masa suna ba? Misali Abdullahi. Eh? Ko Muhammad. Sai a ƙara masa wani suna a gaba, a ce Muhammad Awwal. Waye Awwal? Shi Muhammad ɗin. Muhammad Abdullahi. Wane ne Abdullahi? Shi Muhammad ɗin. A'a, ba zai yi amfani ba. Musulunci ya hana. Musulunci ya hana wannan. Ya hana wannan.
Tunda ba zai gaje shi ba.
Ai ba zai gaje shi ba. Ko ya mutu ya bar dukiya, ba zai gaje shi ba. Dukiya na baitul mali ne in dai shi bai haihu ba, bai kuma da magada. An gane? Sai dai abin da ya yi masa kawai na makaranta, na waye, ya buɗe masa business kaza, ya yi waye, wannan kuma. To shi ne, Allah ya taimake mu. Wannan ƙasa Allah ka zaunar da mu lafiya. Dukkan alkhairi Allah ka sada mu da shi. Rigingimu da fitintinu Allah ka kauda mana. Kowa da bukatunsa na alkhairi ya yi tawassuli da wannan karatu da su malam suke mana, Allah ya biya masa. Kowa da abin da yake jin tsoro Allah ya kauda masa.
Wannan damina Allah ka yi mata albarka. Allah ka ba mu damina mai albarka. Allah muna roƙonka ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu da iyayen iyayenmu, da malumanmu da maluman malumanmu, da ‘yan uwanmu da abokanmu da shugabanninmu da sarakananmu waɗanda suka riga mu, Allah ka yafe masu. Mu na baya Allah ka ba mu ikon cikawa da imani in ajalinmu ya zo. Akwai marasa lafiya gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu masu lafiya Allah ka ƙara mana lafiya. Wannan ƙasa tamu Najeriya Allah ka zaunar da mu lafiya. Duk masu mata fatan alkhairi da zaman lafiya Allah ka haɗa su da alkhairi ka zaunar da su lafiya. Duk masu mata fatan rigima da fitinu da ɗaure gindi ma 'yan ta'adda, Allah ka san su, Allah ka mana maganin su. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ud du'a wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Waɗannan kwanaki masu albarka Allah ka albarkace mu a ciki. Allah ka sa muna daga cikin waɗanda za a ‘yanta, ka ba mu ikon yin ayyuka na ƙwarai a cikinta. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.